National Mosque shugabancinta ta ƙarrara, kuma ƙarar ne hakim ƙwarai da gaske, a zaɓen ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ya cancanta da dukkan ma'aunai, ya cancanta a babin abin da muka sani a kansa, wala nuzakki alallahi ahada, abin da muka sani a kansa na nagartansa da iliminsa ya cancanta, kuma ya cancanta a babin al'ummar da ya fito. Wato ni ina ganin an daɗe banga wani aiki wanda yake zai taimaka wa al'umman musulmi a ƙasan nan a irin wannan, wato wani appointment wanda zai taimaka wa al'umman musulmi a irin wannan suran, kamar irin wannan hikiman na shugabanninmu na ayyana ɗan uwanmu daga ƙasan Ibo a matsayin imam a National Mosque. Domin daga cikin mafi girman hikiman wannan shine al'umman musulmi a wancan nahiyan kullum cikin tsangwama suke, an tsangwame su, ‘yan uwansu suna ganin su kaman suna addinin Hausawa ne, suna addinin wasu ne, kuma wasu ba su damu da su ba, saboda haka suna cikin takura matsananci, kuma su aƙalliya ne. To a ce yau gashi sai al'umman musulmin Najeriya suka ce eh, don mun yadda mu sallah a bayan ɗan uwa musulmi cikin waɗannan wanda kuke ganin su aƙalliya kuka tsangwaman nan, to ba ƙaramin ƙima aka sama wa musulunci a wannan nahiyar ba. Ina fatan mun fahimta, wani abu ne wanda ba ƙaramin ƙima zai haifar wa musulunci ba. Allah kaɗai ya san waɗanda za su musulunta ma, Allah kaɗai ya sani a dalilin wannan. Saboda haka wannan ƙarar ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma ni ne na nemi shi bawan Allah da ya zo ya limanci a juma'an da ta wuce, saboda a gaggauta ganin abin da Allah ya yi na ni'ima a tare da shi kuma ƙaddamar da shi ga al'umma. To amma saboda akwai wasu ijra'at idariya, wasu abubuwa administrative procedures da ba a kammala ba, jagorori suka ce a dakata tukuna har a kammala sarai komai da komai, sannan in za a ci gaba da sallah a zo a ci gaba da sallah ɗin. To amma dai lallai wannan ci gaba ne babba ga musulunci a wannan ƙasan, ci gaba ne ga al'umman musulmi. A kuma mu a wato yanzu nan na gama maganar tasnifi, yana da cikin haɗari a riƙa tasnifi. Ƙananan mutane ne masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da ƙaramin zuciya suke labelin mutane. Wannan wato shi yanda addinin musulunci yake. Addini ba ƙungiyanci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ɗai ku yake wa hukunci. Kar ka ɗauka dan kana ƙungiya kaza ka tsira, kai komai kai ta asanka kai ka sha, ko dan wannan baya ƙungiyar mu shi ko me ya aikata na kasancewan shi nagartacce ɓatacce ne. Ina mamakin mutumin da yake faɗin wannan, ga abu ƙarara a Ƙur'ani, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, tujadilu an nafsiha wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqnahum dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim. Ku yake wa hukunci. Ya kake tsakaninka da Allah cikin kadaitawanka da Allah? Ya kake tsakaninka da Allah cikin biyayyanka ga Allah? Ya kake tsakaninka da Allah cikin nisantan abin da Allah ya hana? Ba wace ƙungiya kake affiliating da ita ba. Harkar ba affiliation ba ne, wallahi ɗaiɗaiku ne. Kai wane ne, menene tsakaninka da Allah kai kanka, ba ɗan wace ƙungiya ce kai ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka muna kallon mutane akan wannan ma'aunin, kan wannan ma'aunin muke auna mutane. Allah subhanahu wataala ya sa mu zama haka, Allah ya sa mu zama haka, Allah ya taimake mu.